Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Laraba, wacce kasance 10 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 28 ga watan Yuni 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad daga takaitaccen labaran. Babban Bankin Duniya ya amince da buƙatar gwamnatin tarayya na karɓo bashin dala miliyan 500 domin tallafawa Najeriya a shirin tallafawa mata. Bankin ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce ya amince da bashin ne domin tallafawa mata a Najeriya da kuma bunƙasa tattalin arzikinsu. A nan kuma, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya musanta jita-jitar da ake yaɗawa cewa tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ne yake mulkin jihar. Abba Kabir Yusuf ya bayyana hakan ne a yayin rantsar da sabbin kwamishinoni a gidan gwamnatin jihar a ranar Litinin. Ya ce ƙwarewa da gogewar Kwankwaso a matsayin wanda ya riƙe matsayin gwamna, sanata da kuma minista ne ya sanya ya zaɓe shi a matsayin jagoran da zai yi wa biyayya. A nan ma, gwamnan jihar Niger Muhammad Bago ya bayar da umarnin fito da fursunoni 80 daga gidajen gyaran hali guda takwas da ke jihar a wani yunƙuri na gwamnan da ke yi na rage cunkoso a gidajen gyaran halin. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wata ƙwarya-ƙwaryar walima da aka shirya fursunonin a gidan gyaran hali na garin Minna, babban birnin jihar. A ranar Litinin. Ya ce kafin fito da fursunonin sai da aka biya tarar naira miliyan 20. Sojojin Najeriya sun kai sumame wani gida da ake zargi ana amfani da shi a wajen ƙyanƙyasar jarirai tare da safarar mutane a jihar Adamawa. Kwamandan runduna ta 23 da ke garin Yola, Birgediya Janar Muhammad Gambo ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai a hedkwatar hukumar a ranar Litinin. Gambo ya bayyana cewa jami'an sun gano gidan ne bayan samun bayanan sirri. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Sudan ta dakatar da buɗe wuta a ƙasar sakamakon bukukuwan bikin babbar sallah da za a gudanar a faɗin duniya. Hakan na ƙunshe ne ta cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar RSF Muhammad Hamdan Dagalo ya fitar ta cikin wani saƙon murya da ya yi a kafar talabijin ta Al Arabiya. Dagalo ya ce matakin ya fara ne tun daga jiya Talata zuwa yau Laraba bisa alfarmar kwanakin. Masu kallon mu, duka duka an muka kawo ƙarshen takaitattun labarin Matashiya TV. A madadin Etan da ta ce Abubakar Murtala Ibrahim, Muhammad Tudun Fulani ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya tare da yin bukukuwan sallah cikin ƙoshin lafiya.